Jama'a marhaban. Yanzu za mu yi magana ne akan kayan aiki da muke buƙata idan muna so mu yi knitting. Na farko-farko muna buƙatan tsinken knitting. Suna zuwa kala-kala. Akwai wanda aka yi su da plastic kamar wannan. Akwai wanda aka yi su da ƙarfe kamar wannan. Akwai wanda aka yi su da wani irin plastic haka, za ku iya ganin ta cikin shi. Sai kuma akwai wanda aka yi shi da kaman itace. Akwai itace kala-kala da ake amfani da su kaman bamboo da su rosewood ko oak haka. Amma daidai dai akwai irin knitting pins guda uku. Wa'annan duk iri ɗaya ne, ana kiransu straight knitting, wato ga su nan straight haka, wasu guntaye ne, wasu sun fi tsayi da sauransu. Sai dai bambancin shine suna da wani abu a ƙarshen su, yanda idan ana knitting, knitting ɗin ba zai dinga faɗuwa daga ƙarshe ba. Idan kun lura, duka ƙarshen wa'annan suna da abin da zai riƙe knitting ɗin ya hana shi fita. So tsini ɗin a daidai wuri ɗaya ne, sai ƙarshen yana da abin da zai hana knitting daga faɗuwa. Saboda haka ana kiransu straight needles. Bayan wancan ana da wanda ake kira double ended needles. Su ma straight ɗin ne, sai dai suna da tsini a gaba, suna da tsini a baya. Wato ko ya kuka juya su, suna da tsini, babu wani abu da aka sa a ƙarshe da zai hana knitting ɗin ko ya fita. Kun ga tsini a gaba da baya. Ana kiransu double pointed ne domin suna da point guda biyu, wato tsini a wuri biyu. Ana amfani da wannan ne a yi saƙan abu da ke round amma ɗan ƙarami. Misali safa. Kun san safa bai da faɗi sosai amma shi round ne. Knitting kuma masu straight da ƙyar za ku iya sa abu yayi round, shi yasa aka yi wannan. To shi ba a amfani da guda biyu. Idan kun lura za ku ga akwai guda biyar. Wannan yana da biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wannan ma biyar ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wannan ma biyar ne. Bambancin su kawai shine kaurinsu. Wannan ya fi kauri, wannan, amma dukkansu biyar biyar ne. Idan mun je zuwa akan knitting za mu zo mu san yadda ake amfani da wannan. Sai kuma na uku ɗin shine wanda ake kira circular knitting needle. Idan kun gan shi za ku ga guda biyu ɗin ne yadda aka sani, amma an haɗa shi tare da wani kamar igiya ko cable. Cable ɗin zai iya zama na roba ko na ƙarfe. Kamar wannan shi roba ne, amma wannan ƙarfe ne. Duk dai yanda aka yi, guda biyu ne za ku gan shi da aka haɗa shi da wani cable. Ana kiran shi ko cable needle ko kuma circular needle, wato za ku gan shi yayi round. Shi ma ana amfani da shi ne a yi abubuwa round kamar hula, musamman ma hula ko kuma wuyan riga ko hannun riga, abinda zai da yi round. So ana kiran shi knitting in the round. Shi ma za mu zo mu yi koyi yadda ake amfani da shi. Amma a wannan class ɗaya da muke yi, za mu yi aiki ne da knitting needle da aka saba, wato straight knitting needles da suke da tsini wuri ɗaya kuma suna da abu a ƙasa da zai hana knitting ɗin fita. Idan kuna so ku yi project da muke da shi, ku nemi yadda za ku samu irin wannan knitting needle. Idan mun je aji na gaba, za mu yi magana akan daidai wani irin needle ne za mu samu mu yi amfani da shi. Banda shi knitting needle ɗin da ake amfani da shi a yi knitting, akwai kuma wasu abubuwa da suna da amfani a samu.
Bari mu je kan zuwa wa'yancan. Sauran abubuwan da yake da kyau a samu shine almakashi. Kuna iya samun daidai almakashin da aka saba, ko ƙanana ne ko manya, ko kuma wannan ana kiran shi snip, shi ma kamar almakashi ne, sai dai ba lalle ba, shi snips ake kira. Ana amfani da shi ne idan kaman an gama aiki an sai a yanke shi wulun da ake aiki da shi idan aikin ya yi kyau, ba wai za a samu zare yana bin aikin ba. Banda wannan almakashi, yana da kyau a samu abin da ake kira darning needle. Allura ce amma ba alluran da aka saba ba, shi bai da tsini da zai iya suka ko kuma ya shiga tsakiyan wulun. Shi kawai ana so ne don a yi amfani da shi, tape ɗin da ake da shi a samu a ɗinke shi ciki, ko kuma idan ana haɗa abu kamar riga ko jakan da za mu yi, za a ɗinke gefe-gefen. So da irin wannan allura ne ake amfani da shi. Idan kuma lura za ku ga suna da baki da ke da faɗi wanda zai bar wulu, domin mun san wulu ya fi zare kauri, shi yasa ake amfani da shi. Idan za ku yi amfani da alluran da aka saba, wulu ba zai shiga wannan idon ba. So shi yasa shi yana da babban ido, sai kuma bakin shi bai da tsini sosai. Akwai wanda aka yi bending nashi, duk dai wanda kuka iya jin daɗin amfani da shi ne, ko plastic ko na ƙarfe. Sai kuma ana da abin da za a yi counting stitches ɗin, domin in ana aiki yawanci za a ce akwai row ɗaya, akwai stitch ɗaya. So wani lokaci ƙilan kuna yin babban abu kamar ko blanket ko kuma riga, kuna buƙatan ku sani. So akwai abin da ake kira row counter. Ga wayansu haka kuna knitting sai ku dinga canzawa, ko wannan counter nan da aka saba gani, wai za ku dinga danna ne, ku kunna ku danna inda kuka tsaya. Ko kuma akwai ma wani fancy wanda aka yi, wanda shi ma in ana yi za a dinga juyawa ne haka haka. Amma idan babu row counter, kawai ko littafi ko wani pencil, sai ku yi abin da ake kira ko tally, kamar kun yi row ɗaya, ku yi maki, row biyu, row uku, row huɗu, row biyar haka, ku yi ta counting. So ba wai lalle ba ne sai kana da wani abu, wani dai abin da zai taimake ku lissafin row nawa kuka yi ko stitch nawa kuka yi. Banda wannan, yana da kyau a samu abin da ake kira stitch marker. Shi kawai domin akwai inda za a ce a raba abu wuri biyu, wannan ɓangaren maybe za a yi mishi stitch daban, wannan ɓangaren a yi mishi wani stitch daban. Saboda haka za ku yi amfani da wannan ku yi marking daidai stitch in kun ƙi irga, maybe a ce irga stitch 10, a yi marking, sai ku saka wannan. Wannan ana amfani da shi ne kawai za a maƙala shi sai a rufe haka. Wannan kuma shi ana amfani da shi ne a sa a kan shi knitting pin ɗin da kanshi. In an sa shi ana knitting, idan kun kai wurin da rule ɗin nan, kun san kun kai daidai wurin da ake so ko ku canza design ko ku yi juya aiki. So ana ga abin da ake kira stitch marker. Sai kuma yana da kyau idan dai za a iya samun ko tape ko wani abu, domin ko rula ko tape, akwai lokacin da ba lalle za a ce muku ku yi counting stitches ba ne, za a iya ce yi aikin ya kai tsawon maybe inci 5, inci 10, inci 10 wani abu, sai ku yi aiki. Idan kun yi aikin sai ku saka wannan, ku yi measuring ku gani a inci nawa ne aka samu ko kuma centimeter nawa ne, sai ku sa kusan daidai ko kun kai daidai inda ake buƙata a yi. To duk waɗannan suna da kyau in ana da shi. Yanzu zan zo yi magana akan wanda ba lalle ba ne a samu, ko ba da shi za a yi knitting na lafiya lau. Ɗaya a ciki shine wannan stopper ɗin nan. Wannan stopper ne an yi shi ne kawai domin maybe kuna aiki, kuna so ku aje aikin ku je ku yi wani abu daban, za ku dawo. Yana da kyau ku ɗauke shi kamar stopper ne, irin abin da ake sa a saman ko fensirin yara ma zai iya yi. Kawai sai ku saka shi Kamar ya riƙe yanda idan kun ajiye stitch naku ba zai fita ya faɗi. Kun san akwai a ƙarshe already wanda ke riƙewa, to wannan sai ya hana shi. An ma yi wani irin style kamar wannan wanda za ku sa duka needle ɗin guda biyu haka, ana danna nan ya shiga haka, sai ya riƙe muku stitch yanda ba kayan da zai iya fita. To, kamar yadda na ce, wannan ba lalle ba ne a samu, domin kuna iya ajiye knitting naku, ba abin da zai faru, ba zai zube ba. Sai wani lokaci kuma ana buƙatan ku yi blocking. Za mu zo yayin wannan class ɗin mu san menene blocking. Amma blocking kawai kamar kun yi abu ne, sai ku kwantar da shi, a ɗan yafa mishi ruwa, a ɗan sassa allura a ciki don ya riƙe shi ya tsaya da kyau, domin ana son shape ya fito. Ana yin wannan ne ma aiki da suke da kamar lace lace. So haka za ku iya samun block wanda za ku sa a ƙarƙashin aikin ku sa, ko kuma foam, ko kuma ma wani taburma mai laushi. Za ku ɗora a kan aikinku a kan taburman, ku ɗan yayyafa mai ruwa, ku sa pin. Duk dai za mu zo mu yi magana a kan wannan. Sai kuma yana da kyau a samu crochet hook ko da ɗaya ne, domin wani lokaci in kuna aiki stitch ɗaya na iya faɗuwa, ya gangara ya je ƙasa yana warwarewa. To ana iya amfani da crochet hook, yanda dai duk yanda abin ya fita sai a yi hook a mayar da shi ya dawo. Duk dai kamar yadda na ce, wannan za mu yi magana shi nan gaba idan mun zo saman ajinmu. Sai kuma wani abu kuma da yake da kyau a samu shine kamar project bag. Kuna iya neman ko wani purse kamar wannan, a ciki ne nake sa wasu ƙanƙananan abubuwa kamar su needle na da su stitch marker na, ko kuma wani mai ɗan girma haka inda za ku iya sa shi kayan da kuke aiki da shi da har shi kan shi ko yarn naku da wannan in duk zai shiga. To, duk dai waɗannan shine kayan aikin da ake buƙata, amma musamman abin da muke so shine ɗaya, muna son knitting needle namu, muna son abin da za mu iya yanka shi, kuma muna son abin da za mu iya ɗinke shi idan mun gama. Idan ba ku da duk waɗannan abubuwan, ba ku za ku iya yin wannan project ɗin da muke so mu yi a wannan ajin. To, idan kuna da wani tambaya, ku yi tambaya a cikin comments ɗin, mu san yadda za mu ci gaba, domin aji mai zuwa za mu yi ne magana akan yarn inda za mu yi amfani da shi mu koya wannan saƙa. Kar a manta a danna mana like, a danna mana subscribe, a yi sharing. Mun gode.